Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa, kashi na 11. Da safe suka hana ni tafiya, suka haɗa har maman Amina, suka je suka yi ta lallashinsa, ya buɗe min ƙofa. Sai da na kuma kwana suka ciyo kansa ya buɗe min ɗaki. Na koma ɗakina na yi wanka na gyara jikina, sai na kira babana a waya ina kuka. Na bashi labarin halin da na shiga, ya ce in yi haƙuri. Don ko ya ce in taho nan ɗin ma miye? Allah na sane da mu, zai kuma kawo mana mafita. Ya kira Aminu ya ce mashi bai son duka, waɗanda aka yi baya sun isa, amma ya kuma duka na zai ɗauki mataki. Kwana 7 tsakani ya min dukan tsiya, ya ce in gaya ma duk uban da zan gaya ma ya daɗe bai kashe auren ba. Ban kira babana ba, mamana na kira ina kuka, amma ta ƙi daga kirana. Dan fushi take da ni tunda Aminu ya kira ta ya zazzage ni. Ta ce in baro mashi gidansa tunda ba ta da mutunci a idanunsa. Ya kira ta yana antaya min zagi. Na kira babana na faɗa mashi abin da ta ce, ya ce in rabu da ita, in yi haƙuri in zauna ɗakina. Tun daga nan koko na kira ta sai ta ki ɗauka. Na kira babana wanda zuwa yanzu ya ce da ya ga kirana gaban shi faɗuwa yake yi. Na faɗa mashi, ya ce jarabawa ce mai gidan zinari, mu yi haƙuri mu ci, ki ƙyale shi, ki yi haƙuri, ki zauna a ɗakin ki shine marufar asirin ki. Na ce to baba. Saboda babana na kawar da kai daga duk wani abu da zai haɗa mu. A haka muka ƙara wata guda, sai dai tsautsayi da bai wuce ranarsa. Ranar mun tafi unguwa da matan yayyensa har da mamansa. Yamma tai muka dawo, dama ni hankalina bai kwanta da rashiwar da suka yi ba. Gashi ban san hanya ba, ballantana in dawo ni kaɗai. Sai cewa nake su tashi mu tafi. Muna isowa ƙofar gidanmu na gaishe tsaye ya rungume hannuwa a ƙirji. Na dafe ƙirji na ce na shiga uku. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya har mamansa. Ita ce ma ta ce wai Bilkisu yau kin tare su kuwa. Na ce direban ya tsaya na sauka. Ya ce da suna raɓa ta gefensa na shiga gidan. Tun kafin ƙarasa shigewa ya fara zinduma min zagi. Na ce gaskiya ni dai ka daina zagar min iyayena. Ya ce an zage su me zaki yi? Magana na fara ƙasa ƙasa ina murguɗa baki. Ai ban yi aune ba sai dai na ji ya shaƙo ni ta baya. Idanuwa na suka farfato sai ya fara kifa min mari. Ya ja ni zuwa ɗaki ya fara duka, tun ina ja mishi Allah ya isa har na gaji na yi shiru. Ya tsaya kaina ya ce sai na bar ɗakin. Gidan mamansa na tafi na fita. Na biya wa maman Amina, suka tafi suka yi ta bashi haƙuri. Ya buɗe min ƙofa ya ce shi ya riga ya sake ni. Rashin bani Amir shi ya hana ni tafiya. Washe gari na ta bin yayyensa ina roƙonsa su yi mashi magana ya bani ɗana. Ba wanda ya samu nasarar karɓo man shi sai ƙanin babansu da na faɗo mawa. Bani da kuɗin da zan ɗauki kayana zuwa Dukku, kuma ba zan tafi in bar su ba. Na idan na tafi ba lallai idan na waiwayo in same su ba. Gidan ƙanin baban nasu na koma, yana da motoci na jigilar kaya. Cikinsu ya ba da ɗaya aka lodo min kayana. Na shiga muka bar garin. Dab da magariba muka shiga Dukku, gidan iya na nuna masa. Ba ƙaramin tashin hankali ta yi ba. Gani na tare da kaya 'yan gidan ta sanya suka kwashe ta yi kaye-kayen ɗakin ta aka jibge su gefe ɗaya. A daren ta kira babana, sai gashi suka haɗu suka yi ta jimami. Na ci gaba da zama wurin iya wadda ta bar zuwa gona, ƙananta da ke cikin gidan shi ya hana ta, daga gurin shi ake kawo mata abinci. Zuwa na kuma bai sa an ƙara mata ba. A nan tana takura ta bar mana yasa na kama aikin yi wa matan gidansu biyu da suke awara tata su biya ni, da haka muke samu mu ƙara. Na gama iddata kenan babana ya zo ya sami iya, wai limamin masallacin su ya same shi, wani ƙaninsa malami ne a Gombe yake zaune, ya ce ya binciko mashi mace mai hankali da tarbiyya, shi kuma sai ya yi mini sha'awarsa daga mutumin kirki ne, matarsa ɗaya da yara, zai turo min shi magana. Bayan tafiyar babana iya ta ce min me na gani, duk da ban ji abin ya kwanta min ba, ga auren gaba ɗaya da ya sire min. Na ce duk yadda babana ya ce, don haƙiƙa ina jin tausayinsa. Kwana 2 tsakani sai gashi babban mutum mai kamala, ga gayu da kwalliya, shekarunsa ba za su wuce 45 ba. An ce mashi ina sharewa, ya ce ba matsala, in zo da yaron zai riƙe kamar nasa ne. Ba ɗau lokaci ba aka shirya maganar aure, ya biya sadaki. Ya yi manzanuwa aka ɗaura aure na tare a Gombe. Malami ne babba, yana da ɗalibai masu tarin yawa, yaran shi bakwai da mata ɗaya. Akwai yaran 'yan uwan shi da aka kawo karatu, su ma nan ake ba su abinci. Sai manyan ɗaliban shi su ma kwanoninsu a nan suke, don haka girki mai matuƙar yawa ake yi mai gidan. Mai gidan kuma yana ƙoƙarin yin cefane. Mai girki tana kasancewa cikin aiki mai yawa a kwanaki biyan aikinta. Malam Sani yana matuƙar sona da tattalina idan muka kaɗaice. Alheri sosai yake aikawa babana. Tun tarewa ta abokiyar zamana wadda kowa ke kira Hajja ba mai fitina ba ce ba, mace ce mai son raha da barkwanci. Da gari ya waye ta wanke 'ya'yanta ɗakina. Ɗakina za ta yi a haɗu da yaranta da yaran da ke wurin malam, a yi ta duduma a ɗakina har sai azahar ta kusa. Mai girki za ta fita ta ɗora, don haka girkin ranar sai wajejen la'asar ake gama sa, na dare kuma sai kusan magarib ake tsiro shi.
Sai yara sun gama ci sun ba'a za ka samu ka share gidanka, wanke sa a daren kai wanka. Ni dai saboda rashin sabo da na samu na yi wanka, neman inda zan sanya haƙarƙarina nake yi, ko kwalliyar ban tsayawa yi. Shi kuma sai sannan ne yake shigowa daga waje wurin jama'a. Ƙawata Ailo da muka tashi tare ita ta bani shawara da ta ji har zan iya aure daga mutuwar aurena. Ki je ki family planning, in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai. In kin ga wurin zama sai ki cire ki miƙe ƙafa. Na yi na'am da shawararta, na nufi asibiti aka sanya min implant na shekara 3. A kwana a tashi har na shekara guda sosai. Malam ke nuna min yadda yake so in kasance, dan ba abin da yake so wurin mace irin ado da kwalliya. Ni kuma ƙuruciya da shirme sun hana ni in gane, sai na biye wa kishiyata. Mu zauna a yi tashar holiya da mutane da ba su yankewa da shigowa gidan. Muna haka malam ya tara mu ya ce zai ƙara aure. Ba ni ba, hatta Hajja sai da ta girgiza. Ba mu ƙara karkaɗa ba ma sai da muka ji wadda zai ɗauko mana. Wai mijinta babban ƙusa ne a Abuja. Mutuwa ya bar mata dukiya mai tarin yawa. Bata taɓa haihuwa ba. Ya yamu yamu muka yi ta son barka gidanmu ba ɗaki sai dai a yi can da ita. Dan ciki da falo kowaccen mu ke da shi, sai nashi guda ɗaya, sai kicin da bayi a tsakar gida. Nan filin tsakar gidan namu ma ba mai girma ba ne ba. Sai dai me? Muna cikin sambarkar nan sai ma'aikata muka gani sun fara ɗaura gini. Kafin ka ce me, cikin wata 2 an ƙanƙare gini bene mai matuƙar kyau da ban sha'awa. Hankalinmu bai ƙara ƙololuwar tashi ba sai da aka fara shigo da kayan amarya. Ni dai ba a gama ba ma na silale na faɗa ɗakina, na dubi kujeruna da duk suka kurkuce saboda dabdalar da ake kansu. Na faɗa kan ɗan gadon jan katako na yi rubda ciki. Ci gaba na yi da ba Zainab labari zamanmu da amaryar malam ɗin har mutuwar aurena, komawa ta Malumfashi wurin Gwaggo Maryama, aurena da Hassan, mutuwar aurena da komawa ta Dukku, da aurena da Alhaji Buhari har zuwa mutuwar babana. Daga nan kaddara ta ta wurin Lola ta kawo ni gidansu. Zuwa lokacin da na ƙare bata labarin, na yi kuka har na gaji, ita ɗin ma hawaye take sharewa ta dafa ni. Allah ya ji kan baba, abin da kawai zan ce miki ba za ki samu ba na canji a rayuwarki shine rasa baba da kika yi, amma insha Allah rayuwarki za ta canza. Ki saki jikinki mu yi ta addu'a tunda kina son karatu, za ki yi har sai kin ce kin gaji. Baba ba zai takura miki ba. Ita kuma waccan tsinan. Na yi saurin toshe mata baki ina zare ido. Wa za ki tsine mawa? Ta ce tsohuwar akwalkwalan tsohuwar da bata da arziki ba. Uwar Hassan ba? Uwar Hassan ba dai ta haifa ba, insha Allah yadda ta yi haka za a yi mata. Ta yi kwafa. Shigowar Khadija ya sa ta mai da hankalinta kanta tana tambayar ta bakon da ta yi har da ce mata yaushe zai shigo gida. Harara ta galla mata saboda ana hauka daga fara zuwa zance yau yau ɗin nan sai a kama batun shigowa gida. Ta langaɓe kai. Wai ayi ayi gari na ruwa ko? Ta ce Allah da ya kyauta maki da wannan shegen son auren naki. Ta buɗe ido ta ɗaga hannuwa sama. Allah ya sani ina son Najib. To ya sunan sabon masoyin? Ta ce mata Usman. Suna ta maganganun su ina sauraron su. Zainab ta miƙe tana canza kayan jikinta. To ki Bili mai sabon gado ko hawa baki ba ko kin bar min ne? Na yi saurin ɗaga kaina ta ce rufa min asiri da ya Najib. Zo ki hau gadonki ko sai na kamo ki yadda ake yi wa amarya ne. Murmushin yaƙe ne na shiga toilet na ɗauro alwala. Na zo na yi sallar isha'i da na idar ma gadon nata na dawo na haye bayan ta ne kwanciya ta. Ta tashi zaune, iye lalle ma da gaske kike yi. Ta miƙe, to ni bari in ɗana yau. Ta haye gadon ta kwanta. Daɗi ya barki Bilkisu. Kin ji laushin gadon nan kuwa? Na ce ban ji ba. Ta yi dariya na rufe ido na hawaye suka fara sintiri kan fuskata saboda fami na da na yi wa kaina na tuna ƙaddarar rayuwata. Juye-juye na ta yi barci ya kasa ɗauka ta kamar yadda hawayen suka ƙi tsayuwa. Agogon ɗakin ya buga ƙarfe 1 na dare. Na share hawayena na gyara kwanciya tare da ba kaina magana. Na shiga barci mai cike da mafarke-mafarke da babana. Da ƙyar na tashi na yi sallar asuba kaina kamar zai ɗauka don ciwon da yake yi min. Komai ban iya yi daga sallar mai sallar. Na haye gado na koma barci. Ban tashi sanin inda nake ba sai muryar Najib a kaina yana ma Zainab magana. Ya aka yi ban hau gadon ba? Shi fa dan ni ya saya. Ta ce kwantar da hankalin ka ya Najib. Za ta hau yanzu. Yanzu dai kaɗan ba mu guri in tashe ta. Ya ce to ta yi sauri kar in makara. Ina jin takun takalminsa ya juya don haka tana taɓa ni na tashi zaune. Yar duniya Bili. Ashe kina jin mu. To darling ɗinki dai na jiran ki. Na ba ta harara ambatan darling sai na ji na yi miƙa na tashi na wuce bathroom. Wanka na yi sa'ad da ma na fito ba ta ɗakin sai da na danna ma ɗakin ki sai na dawo na zauna. Zira ma mirror ido na yadda idanuwa na suka kumbura. Na balle tawul ɗin na soma shafa mai ina kallon surata tare da godiya ga buwaye.
Gwanin iko da ƙaga halitta da ya kyautata sura ta sura mai fuskar hankali. Buwaye ya yi min baiwar dirin halitta ta bakin Zainab ɗin. Da ko mace ta ganni sai ta kuma kallo, amma cikin mazan nan huɗu an rasa mai riƙe ni. Ban cika wani mugun kyau ba, sai dai ban da muni ba. Ba ni da haske sosai, sai dai manyan ido masu kyau da nake da su da yawan sumar kai su suka ƙawata fuskata. Matsakaicin tsawo gare ni. Na gama murza hoda da shafawa leɓɓana with sleep aka fara knocking. Na dubi ƙofar na tambayi waye. Zainab ta ce ita ce. Na isa na buɗe ƙofar, ta ce wai saboda ya Najib kika rufe ƙofar? Na ɗaga mata kai, ta ajiye tire da ta shigo da shi ɗauke a hannuwanta. Ki yi sauri ki karya, ya Najib na jiran ki. Idan ya miƙa ki makarantar kamfani zai wuce. Na ce amma dai tare da ke za mu wuce ko? Ta ce ke dai shirya, my Billy. Na sanya doguwar riga ta atamfa cikin waɗanda baba ya ba mu tsarabar kwatano. Zainab ta ɗauko turare tana fesa min tana faɗin irin kyan da na yi. Ban ɗaura ɗan kwali ba sai kwantaccen gashi na da ya sha gyara. Na zauna muna karyawa. Sai gashi ya shigo, na sunkuyar da kaina. Ya zauna bakin gadon na Khadija yana facing ɗina. Kallon da ya dame ni da shi yasa na miƙe na zura hijab ɗin da na ciro na sanya, na zura takalmina mara tsinin dunduniya. Zainab ta ɓata fuska, kaga ka zo ya Najib, zaka sanya ta je ta zauna da yunwa. Bai yi magana ba sai cewa mu je. Na dubi Zainab, ta so mu je, ta miƙe muka fita yana biye da mu. Wani wata rantsatsiyar mota da Dauda mai kula da hidimar gidan ne ke gogewa ta nufa da ni. Daga baban har Najib ɗin suna zuwa da motoci kala-kala masu tsadar gaske, kasantuwar sana'ar baban kenan, amma ban taɓa ganin wadda ta kai wannan ba. Kafin ya iso ya buɗe ta, Zainab kuma ta buɗe ta cusa ni, na yi nare da fuska. Yanzu kin yarda ki bar ni in tafi ni kaɗai? Da hannu ta bani haƙuri, ki haƙuri Bili, ban shirya ba ne ba. Ganin ya ƙaraso kuma ya sha mur ya sa ta rufe ni ta juya. Duk da ba wani bala'in ƙamshi mai kwantar da hankali da kuma sanyin raɓa da suka ziyarci gangar jiki da hanci na. Gabana harbawa yake yi har ya shigo shigar suit. Shigar suit baƙaƙe, sumar tashi ma ta sha gyara irin ta matasa da suke cikin lokacinsu. Ya tashi motar har ya fita gidan, muka hau titi bai yi magana ba. Hannuna na sanya guda ɗaya na tallafa kumatuna. Ba wani nisa tsakanin gidan da makarantar. Layi biyu ne da za ka iya takawa da ƙafar kama. Gidan sama ne hawa ɗaya ya shigar da motar harabar makarantar. Sai ya fakin, na ƙosa ya buɗe ƙofa in fita, amma na ga ba shi da alamar haka. Baki samu saƙo na wurin Zainab ba? Na tsinkayi muryarsa cikin yanayi. Ajiyar zuciya ta ƙwace min, amma ko motsi ban ba. Ko ban miki ba ne? Ya kuma tambaya ta, nan ma kai da baka nan in ka tanka na tanka. Ban aune ba sai hannunsa na ji saman hannuna da na yi tagumi. Gabana ya ƙara ƙarfin faɗuwa, na fara ƙoƙarin ƙwace hannuna. Ya riƙe sa da kyau yana murzawa, na dube sa duba na masifa domin in sauke masa kwandon bala'in. Ni ba 'yar iska ba ce. Wani irin yanayi na gani a fuskarsa, na yi ƙarfin halin cewa ka sakar min hannuna, ni ba 'yar iska ba ce. Tunda kika ce min ɗan iska, zan rungume ki in yamutsa ki. Soyayya ce ba iskanci ba. Son ki na ce ina yi, kuma soyayya ta wayayyu za mu yi. Ki nuna min irin son da kike min, in nuna miki irin wanda nake maki. Ita ce soyayyar zamani, ba ta ƙauyawa irin wadda aka yi lokacin kai na cikin tukunya ba. Da fuske hannuna ina hararsa, buɗe min ƙofa, buɗe min ƙofa in fita. Ya karyar da murya. Ki yi haƙuri to, daga baki sona amma ba wani abu ba ne ba. So ne. Yadda kike babbar yarinyar nan, ya wane kina irin wannan abin? Kin haƙura? Ya tambaye ni, na yi banza da shi, ya ce, za mu kwana a nan, za mu kwana a nan kuwa kenan. Sai ya ƙara maimaitawa, kin haƙura? Saboda matsuwa ta in bar mota na ɗaga masa kai, ya ce thanks. Sai ya miƙo hannu zai ƙara taɓa ni, ko me ya tuna kuma sai ya saurin janyewa. Sorry baby na, son ki nake yi. Sha'awar ki ta kama ni. Gabana ya ƙara yankewa ya ce ras, jin ya ambato sha'awa. Ni Bilkisu na ga ta kaina. Ƙaddarar zawarci kuma yau ga inda ta kawo ni. Tunda na ga irin kallon da yake min tun farkon ganina da shi, na san za a rina. Shi ne ya fake da wani irin yana sona, yana dai sha'awata, ga ta nan ya faɗi. Mu je baby. Na ji muryarsa ashe har ya fita ya zagayo ɓangare na. Ya ɓalle murfin motar sai ya kwantar da kansa jikin murfin. Na ɗaga kaina karaf muka haɗa ido. Na yi saurin kawar da kaina. Ko sai na ɗauko ki ne? Ya faɗi cikin wata lallausan murya. Ina bayan shi har muka shiga ofis na darakto na makarantar. Bayan gaisuwa da 'yan maganganu da suka yi, ya karɓi fam a hannuna, ya bashi. Bayan ya min 'yan tambayoyi, ya kira wata a waya ta shigo ofis ɗin. Cikin sauri ya bata umarnin ajin da za ta kai ni. Sama muka hau aji mai ɗauke da ɗalibai da suka haura 40 ta kai ni. Na zauna kusa da wata mata da shekarunta aƙalla za su haura 30, ta tarbe ni da fara'a. Na gaishe ta da girmamawa. Ta faɗa min sunanta Hajiya Halima.
Ni ma na faɗi mata sunana. Shigowar teacher ya sa ta fasa maganar da za ta yi min. Muka fuskance sa sosai. Sosai na natsu kuma na fahimci abin da aka koyar. Ana tashi na sauko ina tunanin ko zan gane gidan kai tsaye ko sai da lalube. Wannan hajiyar ta tsaya gabana da mota tana min tayin in shigo ta rage min hanya. Ban kai ga magana ba malamar nan da ta yi min jagora ta iso cikin sauri. "Har kun tashi ne?" Ta tambaye ni cikin murmushi. Na ɗaga mata kai. "Yayanki bai faɗa miki idan an tashi zan dinga miki lesson na one hour ba?" Na ce bai faɗa min ba. Ta ce, "To zo mu je." To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Mai ba nake muku fatan alkhairi.